TV. Kan mu shiga cikin bidiyon, kar ku manta da liking da subscribe da wannan alamar ƙararrawa. Ya kai ne mutumin, wai na ga tun ɗazu sai haɗa gumi kake, in ji dai lafiya. Bari kai dai mutumin, yo wani ya min message, ni ban san ba ko zagi na yake ko ya ne, ban ma san da wani yare yake min rubutu ba. Aha, ba kana so ka ce maka san akwai application ɗin da zai fassara ma kowane yare a yaren ka ba na Hausa? An dai haka ne gaskiya, ni ma ya kamata ka nuna min wannan wani kalar application ne. To in dai wannan application ne, ko akwai ɗib ɗib ɗib, ya'ani ba ka gane rubutu, zai karanta maka shi ma har da yarenka na Hausa. Idan ka yi capturing rubutun da kake so ya fassara ma, sai ka dawo fuskan wayanka kamar nan, sai ka taɓa nan. Sai ka ɗauko abun da ka yi capture ɗin yanzu kamar wannan inda kuke gani. Bari in sauke Bluetooth sabida. To yanzu sai ka yi koshen rubutun, ka sayo shi hakan ga, sai ka taɓa nan inda kake ganin traduit ɗin nan, sai ka shiga haka. Direct shi kuma zai kawo ka nan. Yana ga recherche. To nan sama nan ne inda za ka saita shi. Kaga nan yaren Faransanci ne, nan kuma Hausa inda kuke ganin cibiyan nan guda biyu. Kenan nan bisa kai ga Hausa ne zai rubuta. Nan kuma inda kuke ganin Faransan nan shi na farkon nan kenan, nan ne shine ainihin yaren. To bari ku ji ya karanta mana shi.
Idan har yanzu kuna samun waɗannan kiran guda biyu, kai ne mafi sa'a a duniya.
To kun dai ji. Yani ko kai akwai ba ka gane komi zai karanta ma. Wannan shine. In kun ji daɗin bidiyon sai ku yi mana liking da share.